Ya kamata mu fara da miƙa ta'aziyarmu ga mutane waɗanda suke da kishin ran ɗan adam a ko'ina suke na kashe bawan Allah nan da aka yi, Sarkin Gobir. An yi masa janaza, babu gawa ma, gawar ma sun hana. To, muna ta'aziyya, muna fatan Allah ya ji ƙanshi. Amma kuma ni gaskiya abin da ya bani mamaki ba kashe shi ne ya bani mamaki ba, ba kama shi ne ya bani mamaki ba, ba kuma tsayawa da aka yi wai shugaban ƙasa yana cewa Allah wadai ba shi ne ya bani mamaki ba, ba kasa yin wani abu da gwamnati ta yi ne ya bani mamaki ba. Na sai yanzu har ka yi tambaya, to me ya baka mamaki? Ba haka ba ne? Ni abin da ya bani mamaki, ya aka yi ne 'yan arewa, malamai da kowa a arewa ya baki yanzu? Kuna ina lokacin da muke ta magana da farko-farkon da aka fara wannan abun, muke cewa a tari kashe-kashen nan? Kuna ina? Ku tuna lokacin da aka sa bom aka kashe mutane a hanyar Kaduna, wanda shine dalilin da ya sa na yi magana aka ce na yi zafi, ni kuma na ce ba zan ce na tuba ba. Ku tuna wannan lokacin. Ku tuna wannan ba sarki ne na farko da aka kashe ba ko aka kama ba, ba sarki ne na farko da aka kama ba. An kama sarki a jihar Niger, an kama sarki a jihar Benue. Sai dai ka ce wannan ne farko na kama sarki mai daraja ta ɗaya. Ku tuna yaran makaranta da aka dinga ɗiba mana. Haba 'yan arewa, haba 'yan Najeriya. Har yanzu fa akwai wata yarinya Leah Sharibu a hannun 'yan ta'adda, ba a ma san ko an kashe ta ba, 'yar jihar abin nan ko jihar ba Borno ba ne, Yobe, jihar Yobe. Har yanzu akwai ragowan 'yan matan Chibok. Ku duba 'yan mata da ake ɗiba kuma a je a yi kwana kaza, sai kuma a dawo da su a ɗinka musu hijabi. Duk ba drama da aka dinga yi a ƙasar nan ba kenan? Me yasa sai yanzu ne kuke tunanin cewa za a yi magana? Me ya hana magana a baya? Ni abin da ya ban mamaki kenan. Da kuna ina ake ta yin waɗannan abubuwa, 'yan arewa? Ok, na tuna watakila a lokacin saboda naku na mulki ne, saboda ɗan amarya ba ka laifi shi yake mulki. Watakila shi yasa bakunanku suke nauyin magana a wancan lokacin. To yanzu lokaci ya yi da za ku yi magana, ba a makara ba, ba a makara ba. Amma har yanzu ba ku faɗi abin da ya kamata ku faɗa ba tukun. Ana kan hanya, za a zo wajen. Amma mu mun daɗe muna faɗa cewa wallahi azim da za a tashi tsaye a cewa hukuma aikin kike nan hana kashe mutane. Kuma mu ba ma goyon bayan a bambanta rai tsakanin babba da ƙarami. A rai babu babba babu ƙarami. A rai babu babba babu ƙarami. Sai dai lokacin da ake kashe ƙarami kake ganin ba a kashe komai ba, to baka gane karatun Alƙur'ani ba ne. Saboda Alƙur'ani cewa yayi, man qatala nafsan bighairi nafsin faka'annama qatala nasa jami'an. Duk wanda ya kashe rai guda ɗaya ba tare da ita ran ta kashe wani ba ne, to kaman ya kashe mutane gaba ɗaya ne. Kuma a wajen maganar ba a yi amfani da man qatala mu'minan ba, duk akwai a cikin Alkur'ani. Amma a nan ana magana ne akan rai na ɗan adam guda ɗaya ne, iri ɗaya ne, kashe shi, duk wanda ya kashe ran ɗan adam guda ɗaya, to kaman ya kashe duniya ne gaba ɗaya. To in baka gane ba, to sai in baka fassarar yanzu. Wanda ya kashe ran ɗan ƙaramin mutum aka ƙyale shi, To gobe zai kashe ran wanshi, jibi sai ya kashe ran baban shi, gata sai ya je ya kashe ran. To da haka aka zo kan sarki mai daraja ta ɗaya. Ku gane, an kashe talaka, ba ku yi komai ba, ba ku ce komai ba. Mai kashewan sai ya ji daɗi, ya ce in na kashe mai kuɗi ma ba abin da za a yi. Aka kashe mai kuɗi, ba ku yi komai ba, ba ku ce komai ba. Sai ya ce bari in haura in kashe ɗan ƙaramin mai unguwa. Aka kashe ƙaramin mai unguwa, ba ku ce komai ba. Yau an je ga sarki mai daraja ta ɗaya. To bari in gaya muku gaskiya, ko dai ku tashi tsaye a daina kashe mutane, ko kuma wata rana wallahi ku ji an ce an kashe tsohon gwamna ko gwamna na kan gado. Wanda ya ga dama ya zage ni, don lokacin da muka fara maganar ma mun yi baƙin jini. Na'am, ya ce ba wanda ya fi ƙarfin a kashe shi yanzu a ƙasar nan. Lokacin da muke maganan ake jin haushinmu, masu jin haushinmu suna ganin su da ire-irensu sun fi ƙarfi ne. Ka je ka duba, ka je don Allah, ka je ka nemo hirar da BBC suka yi da ni a lokacin da aka ce an dakatar da ni don na yi magana akan ta da bom ɗin hanyar Kaduna. Ka je ka nemo hirar, tana nan a BBC, za ka iya samo ta, ka ji maganganun da na yi. So da haka yanzu magana komai ya riga ya fito fili kawai. Ko dai ku tashi tsaye ku daina maganar in an kashe mutum ku ce an kashe kaza, ku ce an kashe ɗan adam ba kwa. Na ga wani Kirista ma yana nema ya mana raddi akan mu musulmai kaza da kaza, ai ana kashe Kirista da can. To mu daman ba mu taɓa goyon bayan kashe wani mutum ba. Ni gaba ɗaya abin da nake kira daman akai shine a daina kashe ɗan adam, kuma a daina ba wa gawa addini ko ƙabila ko yanki in ana so a daina kashe mutane. Idan aka kashe ɗan adam ka ce ai ba musulmi ba ne, shikenan ya je an kashe banza, to wata ran za a kashe musulmin. Idan aka kashe musulmi ka ce ai musulmi ne an kashe banza, wata ran za a kashe Kirista. Wa aka bari a ƙasan nan? Waye ba a kashewa? An bar Kirista? An bar musulmi? An bar talaka? An bar mai mulki? An bar ɗan siyasa? So da haka yanzu abin ya zo ya fara zama kan mai uwa da wabi a ko'ina, kowa za a iya kashe shi. Kuma wallahi azim sai kun dawo kan wannan tsari, sannan za a iya taruwa gaba ɗaya a yi maganin abin. In an kashe mutum, ku ce an kashe mutum ɗan Najeriya, kuma ku ce gwamnatin Najeriya dole ne ta magance kashe ɗan adam. Ko ƙwaya ɗaya aka kashe, ko ɗan iskan gari aka kashe, ko mara addini aka kashe, ko wanda baya cikin gwamnati aka kashe, ko ɗan siyasa aka kashe, ko mai mulkin gwamnati aka kashe, ko talaka aka kashe, ko mai kuɗi aka kashe, ko basarake aka kashe, ɗan adam ɗan Najeriya in an kashe guda ɗaya, duk ku yi ca a ƙasar ku ce an kashe mutum, ba mu yadda da kashe mutane ba a ƙasarmu, za a daina kashe mutane. Amma ana kashewa kuna ta bawa abun suna har aka zo nan yanzu. Ana kashewa, in muka yi magana sai ka ga wani ya zo, an je an yi hayan wani, wai ya zo yana ce mana to ai menene wai a sultanu zillullahi fil ardi, ai ba a gaya wa shugaba wa'azi akan mumbari, ai kaza da kaza da kaza. Duk munafukan nan ba su suka cuce mu har aka kawo wannan ba. Yanzu ne suka yi baki wai suna cewa an kashe sarki. Lokacin da muke magana kuke cewa ba a wa gwamnati wa'azi, me yasa yanzu za a mata? A ƙyale ta mana sai an karar da mu tukun, sannan sai kowa ya magana. Ai munafincin mu ne yake cin mu. A kashe mutum ka nuna wai ba naka aka kashe ba. A kashe Kirista ka ji daɗi, wai kai wai ai ba musulmi aka kashe ba. A kashe talaka ka ji daɗi dan an kashe talakawa, ba abun magana, ba wanda zai yi magana. Ba da talakawa aka fara ba a Zamfara. Ka je ka nemo bidiyon da na fara yin zafi akan mutanen kashe mutane a Zamfara. Ka je ka duba suwaye suka dinga zagina. Yan arewa ne suka dinga zagina. Ya zan ce gwamnatin Buhari ta gaza?
To yanzu ya za ku ce gwamnatin Tinubu ta gaza? Idan da ba ku lokacin da aka shuka mu, aka yi shekara 8 ana shuka muku wannan sakarcin, ana ta kashe ku, ana ta menene, duk wanda ya yi magana sai kun samu ansar da za ku bashi. Lokacin da muka ce a tari shinkafa, an tara boda, an kaza da kaza, shinkafa ta fara tashi, sai kuka fito da wani yare, wai ai da tashin bam gara tashin shinkafa. Muka ce dala ta fara tashi, ai da tashin dala, da tashin bam gara tashin dala. Aka zo aka yi tayi, ana tayi, ana tayi, ana ta kare su. To yanzu an zo wajen wanda ba kwa so a kare. Yanzu zai muku daɗi mu juya mu kuma mu fara kare shi? Kaga ba zai muku daɗi ba. So da haka ku gane halin da ake ciki a ƙasar nan, ku tuba gaba ɗaya. Mun yi wa Allah laifi, mu tuba, mu dawo mu gyara. Allah ya sa mu gane. Sai kuma ya ce:
باب التوبة. قال العلماء: التوبة واجبة من كل ذنب، فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق
Wa bainallahi, ba dama ce wa bainallahu. Baina wajibul idafati ce, duk abin da ya je gaban baina to zai samu kasara. Babu taubati, wato abin da yasa nake gyara muku kasa wasali, ku yi haƙuri, kar ku je ku zama malamai ne a zuwa idan yanzu yayin da ake yi kenan. Naga an samu wani malami a Kano, duk da ya sa wasali a sama sai su rikito shi daga kan mambari su ta kata-kata, su ce ya sa ka ba. Akwai ranar ma da ya zo ya karanta laƙadi kafara allazina qalu, ko sai su bitan baki ya ce laƙadi kafara Allahu allazina qalu. Haba, aka dinga yi, aka ce ya kafirta, ya zagi Allah, kaza da kaza da kaza. Kuma gashi malamin, masha Allah, in ya matsa mutum uku nan da nan za a abin nan, amma kuma duk da haka saboda rashin kiyayewa, da haka ku dinga kiyayewa. Su kuma masu raddin nan su rage da Allah, a dinga samun yanda za a yi a fuskanci abin da ya fi damun mu. Shi irin wannan ma gyara yana da kyau, amma abu hanyar da ya kamata. In kun san lambar wayan malami, sai ku kira shi ku ce karatunka na rana kaza ka karanta kaza ba daidai ba, ga yanda yake. Kaga kun karantar da shi. Eh, Allah ya sa mu dace. To ya ce qalal ula, wato babu taubati, babi ne da zai yi magana a tuba. Yanda ka karanta babu taubati daidai ne, amma za ka iya karantawa babu ni taubatu, ha? Bi ma'ana babun at-taubatu kenan, sai zama haza babun, shine maganar. To babi ne da zai magana akan tuba. A shimfiɗa ta na gaya muku menene tuba da Larabci. Komawa shine tuba, wato ka bar zunubi ka dawo kan biyayya. Asalin ka mai biyayya ne kenan, domin asali da aka halicci Annabi da Adamu alaihi salam, daga halittarsa ya yi rashin biyayya? A bai yi ba. Da aka ce shiga aljanna, ai ya shiga. Kaga biyayya ce. Duk da daman biyayya sai ta zama baina abu biyu, tsakanin abin da kake so da baka so. To sai ya zamana kuma shedan sai ya zo ya kau da shi daga asalinsa. Me ya asalinsa? Biyayya. Sai an ce masa kar ka taɓa wannan bishiya, sai shedan ya sa shi ya taɓa. To kaga ya bar asalinsa kenan. To yanzu ya dawo kan asalinsa, shine ya dawo kan biyayya, ya koma kusa da Allah. Domin kana da biyayya kana kusa da Allah kenan. To babi ne da zai koya mana yadda ake komawa kusa da Allah ta hanyar komawa kan biyayya, a bar zunubi, a bar mugunta a yi kirki, a bar saɓo a yi biyayya, a bar ƙiyayya a yi ƙauna, a bar rashin girmama na gaba a dawo kan girmama na gaba. Wannan shine abin da babin yake karantarwa. Sai ce qalal ulama'u, malamai sun ce. Sai malamai suka ce to abin da al'imamun Nawawi a nan yake faɗa a nan shine akwai ijma'in malamai, haɗuwar malamai, babu saɓani a nan tsakanin malamai cewa at-taubatu wajibatun, Cewa tuba dole ne kawai. Kenan duk lokacin da ka samu kanka a wani saɓo, to yin saɓon haramun ne. Barin tuba kuma, ƙin barin saɓon, ka daina ka dawo ga biyayya, to shi ma wani haramun ɗin ne. Allah zai kama ka da laifin kaƙi tuba. An gane? Saboda tubar mecece? Dole ce. To duk abin da yake dole, in baka yi shi ba za a tuhume ka. Don haka kenan barin tuba, ka dage wa saɓan kai ta yi, to shi ma laifi ne. Min kulli zambin, kuma daga kowane zunubi, babu babba babu mai ƙarami, babu zunubi tsakaninka da mahalicci, babu zunubi tsakaninka da ɗan adam, duka kowanne daga ciki, sawa'un tsakaninka da mahalicci ne, Allah kake sabawa, kana jinkirta sallah, kana karya azumi, kana ƙin bayar da zakka, kana ƙin zuwa haji, kana ƙin yin sallah, kana ƙin abubuwan da suka shafi Allah. Kana Allah ya sa ma dokar karka sha giya, kana sha, ya sa maka dokar karka yi zina, kana yi, to wannan ya shafi Allah. To abin da ya shafi haƙƙin bayin Allah shi ma, babba ne ko ƙarami, kana faɗin aibin mutum a bayan idansa, giba, kana gulma, kana kaza da kaza, duka abin da ya shafi haƙƙin mutane, to kowane zunubi tuba wajibi ne. To sai ce fa in kanatil ma'asiyatu bainal abdi wa bainallah, zunubi na ɗaya kenan. In zunubi ya zama tsakanin Allah da tsakanin bawa, tsakanin bawa da Allah ne kawai, la ta ta'allaku bi haƙƙin adamiyyin, bai da alaƙa da haƙƙin wani ɗan adam, falaha thalathatu shuruɗin, suna da sharuɗa guda uku. To kafin mu tafi daga nan zan tambaye ka wani abu guda, Allah isa za ka daure ka ban ansa. Zunubi iri biyu ne, akwai tsakanin bawa da mahalicci, bai shafi ɗan adam ba, akwai kuma tsakanin bawa da ɗan adam, tsakanin ɗan adam da ɗan adam, tsakanin mutum da mutum. Wanne ya fi girma? Tsakanin mutum da mutum. Amma kaga in ka duba wanda aka wa laifin, waye babba? Allah ne babba. Amma laifi ka masa laifi shine ƙarami, ka gane? Amma ka wa ɗan adam ɗan ƙanƙanin nan, mara girma, mara darajan nan, wanda ba kowa ba ɗin nan, matsiyacin unguwanku nan, wanda ka rena shi a unguwanku ɗin nan, to ka masa laifi gara ka wa Allah. Ha? Ha? Dalili kake nema? Saboda inna Allah gafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne, mai tausayi ne, zai tausaya maka, zai maka rahama. To shi kuma mutumin nan na unguwarku, daman ka ce matsiyaci ne, to shi yana da rahama kuwa? Sai ka biya shi haƙin shi. In baka gane maganar da kyau ba, wannan ne ya je shi ya saci wayar wannan, wannan kuma ya je shi ya sha giya. Yanzu dukansu sun yi zunubi ko? Wannan wanda ya sha giya, wa ya sabawa? To idan ya zo ya ce astaghfirullah, ya tuba, Allah zai yafe mishi ko ba zai yafe ba? Zai yafe mishi in ya so. To wannan kuma sai ya zo ya zauna, shi ma ya ce astaghfirullah, yanzu Allah zai yafe mishi wayar mutane? Sai ya yi me? Sai ya biya. Ashe na shi ya fi wahala. An gane da kyau? To Allah ya sa mun dace. To yanzu ku dubi sharuɗan ma za ku gane wanne ya fi. Sharuɗan saɓawa Allah, sharuɗan tuba daga saɓawa Allah guda uku ne. Ya ce ahaduha, ɗaya daga ciki shine an yi ƙuli'a anil ma'asiyati, ya daina saɓan, ya yanke daga saɓan, ya daina. Na biyu, an yandama ala fi'iliha, yayi nadama akan aikatawa, yayi da na sani akan aikatawa. Na uku, an yi azima Allah ya oda ilaiha abadan, Kuma ya yi niyan ba zai sake komawa kan wannan zunubi ba har abada. Sharuɗa guda uku kenan. Ku kashe in ba zai yi. Sharuɗa guda uku kenan. An fahimta? To tunda sharuɗa ne guda uku, in bai cika ɗaya ba, ba mu na masallacin ka kashe wannan an kashewan ba ka sani ba ne.
Power off.
Sharuɗa guda uku ne. Idan ya cika waɗannan sharuɗa, shikenan an karɓi tuban shi. Amma in bai cika ba, shikenan magana ta ƙare, ba a karɓa ba. To ku duba sharuɗan nan da kyau, sai kuma mu dubi abin da ya shafi rashin ɗaya daga ciki. Ya ce fa in fuƙida ahadu thalathati lam tasiha taubatuhu. Idan aka rasa ɗaya daga cikin ukun nan, to ingancinsa, wato tuban nashi bai inganta ba. Wa in kanatil ma'asiyatu tata'allaqu bi adamiyyin, idan zunubin yana da alaƙa da wani ɗan adam, fa shurutuha arba'atun,